Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Neman Na Kaina. Wanda marubuciya Sajida ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Hajiya ta yi ‘yar dariya tana faɗin da yana iya dukansu da tun a waje zai daka. Mu yana yake yi wa ihu, amma ba zai iya aikata mata komai ba. Da yana dukan yarinyar nan da ya jima da fara dukanta tun a lokacin da ta zuba masa ruwa a falon nan a jikinsa. Kai dai zauna ka kuma tattare ƙafafuwanka, ta yiwu tarbar surukinka yau banda ɗan gaban goshinka za a ji. Yadda ka san zai tashi sama haka yake haurawa har ya idasa ƙofar ɗakin, ya saka hannunsa da ƙarfi ya buɗe yana faɗin, "Auta, jiya da na yi magana ba a gabanki na yi ta ba, shi ne yau da wuri haka kika taka dokata? To wannan shi ne last warning da zan yi a kanku dangane da maza. Idan na kuma." Duk maganarsa ta ɗauke, idanuwansa suka sauka a kan Nuriya da ta yi mutuwar tsaye. Ganin yana faɗa ne yana son zare belt. Hakan ya sa jikinta na ƙyarma da tsoron bulalar da take yi a rayuwarta, sakamakon a dukkan wahalar da ta sha ta gidan duniya ba ta sha ta duka ba. Kwata-kwata ba ta san duka ba, ta san wahala, ta san zafin rana, ta san zafin nema. Amma fa ba ta san zafin bulala ba don babu mai dukanta a gida ko a waje. Ya sa shaf ta manta wandon roba ne. Wanda roba ne wanda ya ɗara gwiwarta kaɗan a jikinta, wanda take sakawa kullum idan za ta ɗora kaya a sama. Sun gama jajen ɓata masa ran da suka yi ne, sun kuma ɗaukar wa kansu cewar ba za su kuma ba. Ta miƙe tana cire kayanta don ta watsa ruwa. Ya banko ɗakin. Wato ta cire abayar, sauran riga 'yar ƙarama mai siririn hannu wacce bata zarce rabin cinyarta ba. Da wandon da ya haye har saman cibiyarta ya riƙe tab mararta ya kuma sauka ya hau kan. Ya yi mata kyau sosai, gashin kanta a kwance yake a baje a bayanta don ta cire ribon ɗin da ke jiki. Ta rintsa ido da ƙarfi, jikinta na ɗaukar rawa, ta buɗe da ƙarfi jin ya sake buɗe muryarsa, wannan karon a shaƙe ya kuma faɗin, "Daga yau, daga yau." A hankali ya fitar da harshensa ya lashi leɓɓansa na ƙasa don ya jiƙa leɓɓan nasa da yaji. Da ya ji ya bushe masa ko zai iya ƙarasa maganar, yana sake kallonta da duban da shi kansa ya rasa wane irin duba ne haka na ƙauyanci yake yi kamar wanda ba shi da ilimi. Da sauri ta fara tako ƙafarta don ta fito da kyau. Ta duƙa ta ba shi haƙuri, halinta na bakinta na rawa tana faɗin, "Daga yau ba za mu kuma fita zuwa shagonsa ba. Ko da Hajiya ta aike mu za mu je wani shagon, don Allah kar ki faɗo min." Ya faɗa da ɗan ƙarfi yana ɗaga ƙafarsa ya yi baya yana sake zaro idanuwansa yana kallon ta domin gaba ɗaya a tunaninsa rubto masa ne za ta yi. Tsorata ta da jin ɗan ihun nasa, gaba ɗaya ta rintse ido ta shiga neman kai hannun nasa. Inda ya kai don son kunce belt ya tsoratar da su sosai domin ya kula daga baby ɗin har ita matsoratan bulala ne. Ido ya sake firfitowa ya saka hannayensa biyu ya tare ta ya riƙe ta ƙyam a gabansa. Yana ta sauke ajiyar zuciya akai-akai. Yana kallon yadda take kuka tun ƙarfinta, sai dai kukan gaba ɗaya kamar na shagwaɓaɓɓiyar yarinya mara jin magana ne. Ba ma irin leɓɓanta yadda take taɓe shi, uwa uba idanuwanta yadda take shanye su. Baby kam yanzu ta yi saranda, ta san yau za ta kuma ɗaukar dukan yayanta a karo na biyu a rayuwa. Ta san idan ta rikice tana tona wa kanta asiri, amma gwara ita da Nuriya. Nuriya idan ta rikice ko ta tsorata, afkawa abin da ya rikita ta ko ya tsorata ta take yi. Ko haƙuri za ta ba da fa sai ta laɓe masa a jiki. Yau ga ta za ta riƙo hantsar wandon yayansu, dole yau ya masu dukan mutuwa, ba za su tsira ba sam. Ajiyar zuciya mai raɗaɗi ta sauke ita ma tana kukan da ba shi haƙuri, tana rantsuwa ba za su kuma ba. Dukkan wata laka da ke jikinsa ke neman barin jikinsa. Kukanta da na baby hauhawa yake yi wa har can cikin ƙwaƙwalwarsa. Yana haddasa masa da yanayin da yake ji kamar ya rungumo su baki ɗaya ya ba su haƙuri. Da masa alƙawarin ba zai kuma bari su yi kuka ba. Wata zuciyar ta tunasar da shi cewa idan bai tsaya a kan ƙafarsa ba, tabbas za a taka dokarsa, don haka a hankali ya sake ta yana hankalce da ita. Don har ta ruƙunƙume shi za ta halaka shi, ya koma bakin gadon ya zauna.
Yana dafe kansa da hannayensa bibbiyu, ita ma wajen Baby ta je da sauri ta tsuguna tana lalubar hannunta. Ta riƙe don ta samu ƙwarin gwiwar amsar dukan. A hankali ya ɗago ya musu kallo ɗaya ya cire kansa a kausashe ya ce, ya isa haka kukan, ku min shiru. Tamkar ƙadangaru suke gyaɗa kai, kowacce na share hawayenta. Sai kuma Nuriya ta sake kallon Baby. Muryarta a shaƙe ta ce, don Allah ki ƙara ba shi haƙuri, wallahi ba na son duka. Baby ta gyaɗa mata kai tana jimƙe hannunta don ta yi shiru kar su hassala shi. Duka abin da suke yi yana kallon su, hakan ya saka shi lumshe idanuwansa yana jin wani iri a ransa. A hankali ya ce, idan kuka fara kula harkar samari ba za ku iya dainawa ba. Ni kuma ba zan iya barin ku ku ɗauki shekaru kuna kula samari ba. Kun fahimce ni? Ita dai Nuriya ba wani fahimtar ta yi ba, Baby ce kawai ta fahimta, don haka suka amsa masa da i. Ya sake faɗin, duka abin da ya baku za a kai a auna a masa transfer. Kar ku kuma cin abin hannun saurayi. Ba kowanne zai baku da zuciya ɗaya ba. Yanzun ma amsawar suka yi, shi kuma ya ci gaba da maganarsa da dukkan gaskiyarsa. Ya ce, bayan wannan sam bai mana ba yaron nan. Zan fi so idan lokacin hakan ya yi ku samu mai mutunci, kun fahimta? Amsar i ɗin dai ce, don haka ya miƙe da ƙyar ji yake kamar an masa duka. Ya kama hanyar fita yana faɗin, Baby, ba ni wayoyinku. Baby ta tashi da sauri gabanta na dukan 90, cike da tsoro ta ɗauko wayar ta miƙa wa yayanta. Yana kallon ta ya ce, ina ɗayar wayar? Baby ta ce ita ba ta da waya, ba ta fara amfani da ita ba. Idanuwansa ya sake ɗagawa ya sauke a kanta, ganin ta ɗauko hijab, ga dukkan alamu yanzu da ta ga ba dukanta zai yi ba, hankalinta ya dawo jikinta har ta tuna ya dace ta lulluɓe jikin nata. Mai kayan haushi. Haka kawai ya samu kansa da tunanin yanzu kowa ma idan zai dake ta ko ya bata tsoro sai ta afka masa da ruƙunƙume shi kenan. Subhanallah, wannan ai ba ɗabi'a ba ce gaskiya. Kwata-kwata ba ɗabi'a ba ce wannan. A hankali ya furta sunanta, wanda hakan sai da ya saka ta rintse idanuwanta sakamakon jin yadda gabanta ya faɗi. A hankali ta ƙaraso tana sadda kanta ƙasa. Sai da ya yi wani lamari da idanuwansa, wato ya sake tausasa dubansa a kanta. Don kar ya tsorata ta, don haka kawai yake ji a ransa a yanzun baya so yana tsorata ta. Sam baya son hakan tunda ba kyau. Sai dai kashe sun da ya suka ba da kala na sai ya ba da irin kala na kwaratan namiji. Dubanta a hankali ya sake ambaton sunanta a wani irin sanyayyen da ya saka har ta Murjanatu sai da ta ƙure shi da kallon mamaki. Gaba ɗaya ya jajajir kamar wanda ya sha wahala, idanuwan nan nasa da ya halaka ta hanyar kashewa sai sahibinta ya faɗo mata a rai. Da sauri ta yi istighfari ta kori shaiɗan. Dan ya fara sako mata tunani irin na haramun a zuciyarta. To haramun mana. Sai ta ga yayanta kamar yana yin duba irin na wanda soyayya ta yi wa mugun kamu. Bayan hakan ba zai taɓa yiwuwa ba, to yayansu da baya kallon mata ma sai irin waɗanda suka matsa masa fi sabilillahi. A hankali ya sake kiran sunanta, ganin da ta ɗago ta kalle shi sake mai da idanuwanta ta yi ƙasa tana kallon ƙasa don ba za ta juri kallonsa a haka ba. Wannan karon da ta ɗago hancinsa ta ƙura wa ido tana jin wani iri dangane da hancin. Ba ma kamar leɓɓan mutumin nan, leɓɓansa kamar na jariri haka yake. Har mamaki take idan faɗa na fita daga bakinsa, irin tsoron da ake masa a gidan nan. Yana ba ta mamaki sosai, ita ta gama karantar in ba sabgarsa ka shiga ba, ba kwa zaman wulaƙanci. Baya maka faɗa. A hankali ya ce, idan kika ji kina tsoron mutum ko abun wani abu ko abun ki daina faɗa wa mutum, kin ji, don kar ki je kan mugu ya cutar da ke. A je abin da kike tsoro a hannunsa ya ji miki rauni, kin ji? Ba ta taɓa kawo cewa maganar nan zai mata ba, hakan ya sa ɗagowarta da zubawa idanuwanta cikin nasa. Ya zamto ba da gangan ko da tsoro ba, sai ta ɗan sake dubansa da duban da takan yi wa mutane masu daraja da suke nuna mata wani lamari lokaci zuwa lokaci. Yau ta masa kallo karo na uku irin na rashin tsoro da mamakinsa. A hankali bakinta ya yawaita da ɗan alamu da ke nuna farin ciki har haƙoranta masu haske suka bayyanar da kansu. Ta sakar masa kyakkyawan murmushi da shi kaɗai ta mallaka wanda za ta iya ba shi matsayin kyauta. Murmushin nata yake kallo. Girarrakinsa na saki alamun ɗaurewa na barinsa.
A hankali ya saki hannun ƙofar ya juya ya bar ɗakin yana tafiya da wani irin sanyi da bai san yana tare da jikinsa ba. Tafiya yake yi har ya sauko ƙasa bai san da jama'ar da suka rage su uku a falon ba. Shi suka zuba wa ido ba, wato Hajiya da Alhaji da mahaifinsa. Dukkaninsu dukansu kai ne? Mugun faɗa? Ya ji magana sama-sama a kansa, hakan ya sa ya ɗan firgice ya dube su gaba ɗayansu. Sai ya samu kansa da tambayar duka kuma faɗa kuma, to me suka yi da zafi haka da za a dake su ko a musu faɗa? Baki ya taɓe yana tunanin matar nan so take ta masa abin da ba shi kenan ba. Don haka sai ya ɗage girarsa yana duban agogon bango don ganin ko lokacin saukar surukan mahaifinsa ya yi. Ya ce sai ya ce musu nasiha na mata, wai ma ina ruwanki ne? Nasiha kuma? Yanzu duk yadda suka ɓata maka rai sai ka musu nasiha ka ƙyale su? Lafiyarka ƙalau kuwa? Gaskiya ba zai yi ba, je ka zane min su. Ta faɗa tana tsatsare shi da ido. Shi ma kallon nata ya kuma yi sai kuma ya taɓe bakinsa ya juya yana faɗin, Abba na, mu tafi airport ɗin sun kusa sauka fa. Yana faɗa ya wuce gaba ɗaya ya nufi ɓangarensa don ya watsa ruwa kaɗan domin ji yake yi jikinsa ya masa nauyi. A gaggauce ya gama ya fito, a lokacin har an gama shiryawa kowa ya kama wajensa a cikin mota ya zauna. Ɗan tsayawa yana ganin motoci har biyar sai kuma ya ƙarasa da ɗan sauri wacce ya san direbansa ne ke jansa da ita ya buɗe gaba ya shiga. Da waya a hannunsa yana amsa kiran babban sojojin garin. Babban sojojin garin Mali da za su haɗa wani taro nasu na kansu akan maganar jiragen yaƙi masu kilomita 400 a awa ɗaya da ƙasashen ke son siya. Ga su da tsadar tsiya domin magana ce ta biliyoyin kuɗaɗe ba kaɗan ba. A haka suka ƙaraso airport ɗin suka yi wajen fakin ɗin motoci suka tsaitsaya, hakan ya sa kowa fitowa daga motar, ciki har da matansa da suke cikin motarsa, amma kuma shi bai fita ba don yana kira. Gefe guda wanda ya zamto gefen ɓarin da yake zaune ɗan nesa da shi kaɗan Hajiya ce da jikokinta su biyu a tsaye. Sun zuba wa matansa ido sakamakon maganar da Hajiya ta faɗi a kan matan nasa. Ya saka Nuriya da Murjanatu fashewa da dariyar da ba su shirya ba. Ita ma Hajiyar me za ta yi banda dariya ta ce takwara, don Allah ke baki ga haka a tattare da ita waccan bayarabiyar ba. Baby ta girgiza kai tana rufe bakinta ta ce Hajiya ke bakinki ya fi ƙarfin duka a yanzu ko a wajen Alhaji ne. Mu kuwa sai a daka mu mu ɗin da kanmu ba wai iya bakinmu ba. Don Allah ki rufa mana asiri da rigimar yaya. Nuriya kam abin ba ƙaramin dariya ya bata ba, ta sake juyawa tana kallon su sosai. Dan ita ɗayan abin da ya fi bata mamaki shine irin shigar su ko a yanzun da aka fito gaba ɗaya babu mai mayafin kirki, amma ita yana ce mata kar ta kuma fita tsirara saboda ƙanwarsa. Ɗan murmushi ne ya suɓuce masa a bakinsa yana ganin irin yadda murmushi ya wadaci fuskarta da yanayinta. Ya fuskanci ko me suke faɗi a kan matansu ne don can suke kallo su dukansu. Ba sa ko irin juyawar nan. Sai ya sake yin murmushi yana kallon sarkin rigimar wacce ya tabbata ko me ya ba su dariya ita ce sila. Hello? Hello ɗin da ake ta yi masa ya dawo da shi daga duniyar tunanin da ya afka. Ajiyar zuciya ya sauke ya mai da hankalinsa suka gama maganar sannan ya buɗe motar da kansa ya fito don direbansa ma ya ba shi waje ya gama wayar. Motar sojawan da ta musu rakiya kuwa sun barbazu a airport ɗin suna zagaye. Wajen da aka zana don jiran aka ajiye don zaman jiran baƙi ko ɗan rakiyar baƙi suka ƙarasa gaba ɗayan suka zazzauna. Hakan ya sa a yanzu dole zaman a waje ɗaya aka yi shi gaba ɗaya family ɗin. Sai dai wasu kusa da wasu ne, inda Hajiya ke kusa da kan giwa sosai tana ta nazarinsa da tunanin abin da ya dace ta yi. Balle da ta kula jifa-jifa sai ya kalli wajen da Nuriya ke zaune ɗaure da jar lafayarta. Da baƙar rigarta a ciki mai dogon hannu da ɗaurinta irin na mata masu daraja. Ɗan murmushi ta yi ta buɗe jakarta ta ciro 10,000 ta dubi Nuriyar ta ce, Balaraba, zo ku je can wajen filin jirgin nan ku taka sosai a ƙafafuwanku. Ku samo min goro, na hangi wasu masu tebura a can bakin hanya. Na samu na ɗan kantsawa na bar goro na samu na ɗan sa na bar goro na a gida ga shi ya fara kama ni. Irin yadda ta faɗi kama nin kamar na mashayin da idan ya fara zaƙuwa za ka ga yana neman rikicewa. In babu abin ƙwalewa a kusan nan, ko da yake goron ma ai aikinsa kenan.
Maciyinsa baya zama babu shi a kusa. Dan yanzu kasala, ciwon kai, barci zai nemi damunsa. Dubu gudan ya raka da kallo a lokacin da ta miƙa ta gaban idanuwansa. A hankali Nuriya ta ƙarasa ta saka hannayenta bibbiyu ta rage tsayinta kaɗan za ta amshi kuɗin domin har ta ɗaura hannunta a kan kuɗin daga gefe kaɗan ta gaban shi. Lallausan hannunsa ya ɗaura saman hannunta. Ya riƙe gefen kuɗin yana shirin yi mata kallon da zai sa ta komawa wajen ta zauna. Hajiya ta ɗauko hannunta na dama ta ɗaura saman nasa da ke saman na Nuriya, wacce nata kuma ke riƙe da kuɗin. Hajiya ta yi ƙasa ta yi rab da hannunta, ta sake riƙewa sosai don kar Nuriya ta janye nata hannun. Ta jiyo ɓarinsa tana haɗe fuska ta ce, "Malam, yaya dai? Kuɗina ne ai." Da ƙyar ya iya sauke numfashin da ya tsaya masa a ƙirjinsa sanadiyyar haɗe hannunsa da na Nuriya da Hajiya ta yi da ƙarfi, wanda ya haddasa masa jin wani irin yar tun daga kansa har tafin ƙafafuwansa. Ya zuba idanuwansa a kan hannayen, sai kuma ya ɗauko dubansa a hankali ya saka a cikin idanuwan Nuriya, wacce ita ma duk ta nemi daburcewa, yana hangen ƙiris ya rage ta aikata aikin da ta iya, wato afkowa mutum idan ta tsorata. Hakan ya sa ya sake tsatsare ta da ido a hankali, saman leɓɓansa ya furta, "Ba na hana ki tsorata ba?" Nuriya ta lumshe idanuwanta ta sake buɗewa a kan fuskar tasa. A lokacin da ya sake furta mata, "Menene abin tsoron? Ni ne fa da Hajiya kakarki, kar ki yi abin can. Kar ki yi abin can, kin ji a nan?" Ya idasa faɗa yana kallon leɓɓanta da ke ɗan rawa, wanda sai yanzu ya ga man leɓen da aka shafa masa. Sai da aka shafa mata sai walwali yake yi abinsa. Yana ɗura masa ashar, to in ba ɗura ashar ba gaba ɗaya gani ya zai ya tsone mishi ido wallahi. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da.